Akan Gaskiyata, babi na 77. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙaramin hannun rigarta ya janye, babu komai a damtsen hannunta. A ransa ya ce, ƙila ɗayan hannunta ne kunamar take. Sai kuma ya ce, amma ban taɓa gani ba. Aisha dai bata ko motsa ba. Ya maida bargon ya lulluɓe ta, yana miƙewa. Amma, bara na ɗan watsa ruwa. Shigowa ta ke nan gidan. A to ya kamata a je a kimtsa. Ka zo ga abincinka Bilkisu ta aiko da shi. Kansa kawai ya iya jinjina mata ya fice. Aisha ta bi shi da kallo a sace. Tabbas akwai abin da ke damun mijin nata gaskiya. To menene? Bata da amsa. Babu kuma mai bata. Wannan ya saka ta tsuke bakinta ta yi shiru. Tana bin sa da addu'a a zuciyarta. Bai shiga ɓangaren Momi ba, kai tsaye ɓangaren su ya wuce, ya ɗan watsa ruwa sannan ya dawo falo ya zauna. Komai a kashe yake, babu haske a falon. Yana zaune cikin duhu ne, sai tunani yake yi. Ya rasa yanda zai fassara abubuwan da ke tunkaro rayuwarsa. Kallon komai yake yi a baibai. Me yasa abubuwa suke ta rikiɗar hawainiya ne a cikin gidansu? Me yasa bai taɓa kawo tunanin komai ba dangane da wasu abubuwa sai yanzu? Guntun tsaki ya ja, ya zame ya kwanta a doguwar kujerar. Hakan yayi ta tunane-tunanen shi har kusan ƙarfe 10. Ringing ɗin wayarsa ne ya dawo da shi hayyacinsa. Ya ɗauki wayar yana kallon mai kiran. Baffa ne, har ta katse bai ɗaga ba. Kamar ba zai kira ba, sai kuma yayi ƙoƙarin kiran lambar. Gamo yayi da missed call ɗin Mimi har uku, ya furzar da huci, don ko kaɗan bai ji kiran ba. Bai kai ƙarshen tunaninsa ba kiran Baffa ya sake shigowa. Ɗagawa yayi, cikin ladabi ya gaida Baffa tamkar yana gabansa. Mu'azzam, kana ina ne? Ina gida Baffa. Ka zo to ina neman ka. Amma ya na ji muryarka haka? Babu komai Baffa, barci ne ya ɗan fige ni. Gani nan zuwa dai. Baffa kaɗai ya tarar zaune a falo yana kallon labarai, har ma sun kusa gamawa. Zama yayi ya gaida shi. Baffa ya amsa idonsa a kansa, don ya hango damuwa tattare da ɗan nasa. Bai dai ce masa komai ba dangane da damuwar tasa, don ya san ba zai wuce a wajen aiki ba ne. Baffa ya fara magana. Dama na kira ka ne akan shawarar da muka yanke, ni da su Amma, saboda ka fita tun da safe yau. Akan maganar Aminuddin ne. Da cikin su Taslim zan ce ya zaɓa, amma sai Amma take ce min Taslim tana tare da ƙanin Naufal ne, Malika kuma yaron Alhaji Musa Batsari. Kuma duk ta kula, mu'amalar tasu ta yi ƙarfi. Wannan ya sa na janye batun a kansu. Sai dai ba zan ba shi Hassana ko Husna ba, saboda mahaifiyarku ba za ta bar su su zauna lafiya ba. Akwai yarinyar Hamisu, ƙanin Bilkisu Nafisa, ta zo bikin nan, tana ma gidan nan ba ta tafi ba. Kawai mun yanke shawarar maida ma Aminu ita a madadin Mufida. Jin Baffa ya yi shiru, ya Khalil ya gane ya gama. Zamansa ya gyara shi ma. Baffa, shawararku ta yi daidai, kuma Allah ya sanya alkhairi a ciki. To amin. Sai kuma batun Mufida. Da na ce ta koma ɓangaren Amma, don a samu jinin ita momin taku ya sauka. To kuma sai ta ce ta fi son ta bi Inna Jigawa. Idan ta haihu, wai sai ta dawo. Kar ka yarda da wannan batun Baffa. Ka san dai halin Inna Jummai. Wallahi da kanta za ta ɓarar da cikin jikin Mufidar. Haka ma Amma ta ce min ɗazun. To ka gani Baffa? Kawai ma mu tattara a daren nan ta koma ɓangaren Amma. Bara ma da kaina zan je. Shikenan Mu'azzam. Allah ya yi muku albarka kai da sauran 'yan uwanka. Ya jikin matar taka? Amin Baffa. Jiki alhamdulillah. Allah ya ƙara afuwa to. Tashi kawai ka je. Sallama ya Khalil ya yi ma Baffa ya fice. Ɓangaren Momi ya nufa. A falo ya iske su suna hira. Inna Jummai na tsakiyarsu. Duk suka gaida shi. Sama-sama ya amsa ya shiga. Inna Jummai ta raka shi da harara. Dariya Anti Zuwaira ta yi ta ce, Ni fa 'yar tsamar Inna da Khalil tana bani dariya. Wai me kika yi masa ne haka Inna?
Kunya ce ta kama Inna Jummai, sai ta fara 'yan kame-kame, ta rasa abin da za ta faɗa domin kare kanta. Daga Momi har Ya Khalil da Anty Shukura suna jiyo su daga ɗaki, sai dai hankalin Momi na kan Khalil, sosai ta ga damuwa a fuskarsa. Ibrahim, me ke damun ka ne? Murmushin yaƙe ya yi. Babu komai, babu komai Momi. Ciwon ku ne mana ke da Aisha. Wai ni Momi, ban ma ji kin min maganar Aisha ba. Ko bai san ba ta da lafiya ba? Kin samu jika Momi, amma ban ga kin nuna min farin ciki ba ko sau ɗaya. Cikin daburcewa Momi ta ce, Ba haka ba ne Ibrahim. Ni ina farin ciki mana sosai. Ka san tashin hankalin Mufidar nan ne ya danna komai a zuciyata. Amma yanzu ya jikin nata? Alhamdulillah, sai dai tana shan wahala. Baki Hajiya Babba ta ɗan taɓe, amma Khalil bai gani ba. A fili kuma ta ce, Ayya, Allah ya kawo afuwa. Dama ciki sai da haƙuri, bare ma cikin fari. Haka ne Momi, na ga ke ma ai jikin naki alhamdulillah. Uhum, da sauƙi kam sosai, sai dai abin da ba a rasa ba. Ka ji wai me baffanku suke son ƙullawa? Na ji, in dai akan auren Nafisa da Aminu ne. To me ka ce musu? Me zan ce Momi? Addu'ar fatan alkhairi na yi musu mana. Ai hakan shi ne daidai, ko don halaccin da Aminu suka yi mana shi da iyayensa. Fuska Momi ta haɗe. Wai Ibrahim ni kam me kake son mai da kanka ne? Kai ne babba a cikin yaran mazan gidan nan, amma ko kaɗan baka da wata jarumtar ƙwato mana 'yancinmu ni da 'yan uwanka. Ka tuna fa, kai kaɗai Allah ya bani namiji. Haka ne Momi, amma ina son ki rinƙa fahimtar abin da ya zo a kan turbar gaskiya. Kasancewata wakilinku a gidan nan, ba shi ne zai sa na yi ta danne gaskiya ba saboda farin cikinku. Ita fa gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Shin ba ki ji masu iya magana na cewa ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi ba? Wannan fa zancen gaskiya ne wallahi. Idan za ka kasance mai gaskiya a buga a buga, dole a barka Momi. Idan abu ya zo a turbar gaskiya, ya kamata ku dinga karɓarsa fa. Na ji, sha-sha-sha, tashi ka ɓace min a nan, sallamamme kawai. Ba sai ka je ka yi ta goyon bayan nasu ba? Khalil bai ce komai ba ya tashi ya fice. A falo ya ce, Ina Mufida? Hasna ta ce, tana ɗakin ta ya Khalil. Bai ce komai ba ya shiga ɗakin Mufidar. Tararwa ya yi tana ɓalla magunguna za ta sha. Jikinta sai rawa yake yi. Ba ta so kowa ya ganta. Shi ya sa take ta waige-waige. Shigowarsa ya saka jikinta ƙara ƙarfin rawa. Ta saki magungunan hannunta a ƙasa. Yanayinta kawai ya tabbatar masa ba ta da gaskiya. Cikin takunsa na jarumta ya ƙarasa gare ta. Tsugunnawa ya yi ya ɗibi kwalayen maganin yana dubawa. Fuskarsa a matuƙar ɗaure. Ya ɗago manyan idanuwansa da suka koma jajaye. Gaba ɗaya yinin yau ya ɗora su a kanta. To dama yaya lafiyar giwa? Idon ya Khalil na a daidai ma ya aka ƙare, ballantana yau da yake cikin ɓacin rai. Fitsari kawai Mufida ta saki a tsaye. Ji kake tsu. Lafiyayyun maruka huɗu ya sakar mata. Cikin daka tsawa mai firgitarwa ya ce, Uban wa ya baki maganin zubar da ciki? Na ce uban waye ya baki shi a gidan nan? Wallahi ko ki faɗa min ko na ɓaɓɓalla ki. Daga ke har cikin ku tafi barzahu. ‘Yar iska mai kama da dabba. Wallahi ba ƙaramin asarar kuɗin tara aka yi ba wajen biya miki kuɗin makaranta. Mai ƙwaƙwalwar kifi kawai. Ba za ki faɗa min wanda ya baki ba ne sai na miki dukan mutuwa? Wallahi ya Khalil Inna ce, na rantse ba ni na siya ba. Bata rufe baki ba, Inna Jummai ta faɗo ɗakin. Sai wani cika da batsewa take yi, don duk abin da ke faruwa suna ji a falo. Cikin masifa ta ce, Kai wallahi ka fita idona in rufe, ka fara shigar min hanci fa, yanzun nan sai na fyato ka. Kallon sama da ƙasa ya yi mata, kamar ba kakarsa ba, don ransa a matuƙar ɓace yake. Idon sai rufe bai ma tantance wadda yake gabansa ba ya ce, Don Allah kar ki fasa fyato ni. Ya da girmanki da shekarunki za ki ɗauki abin da zai cutar da yarinya ki bata? Anya kuwa ke ɗin kakarmu ce?
Ni fa ina kokwanto wallahi, don tuni na kula da rashin ƙauna da kike nuna min tun ina ƙarami na. Yanzu kuma shine zaki ba ma yarinya magani wai don ta ɓarar da ciki? Shi yasa kika nemi a baki ita ku tafi Jigawa. Shin idan ita bata da hankali ke ma baki da shi ne? Wallahi tuni dama na kula ke ɗin tsohuwar. Bai ƙarashe ba ya ji saukar mari a kumatunsa. Shiru ya yi ya duƙar da kansa don ya ga ƙafafun Momi. Karo na farko da ta mare shi da wayonsa. Ba ma ita ba, zai iya rantsuwa da hankalinsa wani bai taɓa marinsa ba sai yau. Ibrahim, baka da hankali ne? Uwar tawa ka tasa a gaba kake ma fitsara? Shin ina hankalinka ya tafi ne? Ko ka fara shan giya ne wai? Shiru ya yi bai tanka ba. Cikin daka tsawa Momi ta ce, Ibrahim, ko baka ji na ne? Nan ma shiru ya yi mata. Har yanzu kuma hannunsa na dafe da kuncinsa. Idanun nan sun kuma rinewa jajir. Ya za a yi ya baki amsa? Duk dai ke ce kika ja mana bala'in nan, tunda ke ce kika dage wajen. Haba Inna, me kike son faɗa ne haka? A daidai nan Baffa da Amma suka shigo. Anty Zuwaira na kuka ta sanar musu abin da ke faruwa. Don yau tausayin ɗan uwan nata ya shige ta. Ta daɗe da fahimtar tsangwama da kyara da Inna Jummai ke nuna ma Khalil. Ita kanta tana mamakin hakan, amma bata taɓa kawo komai a ranta ba. Don Inna na cewa saboda miskilancinsa ne da taurin zuciya, ita kuma bata son mai wannan halayyar. Duk da dai wannan bai isa abin gamsarwa ba. Haka Anty Zuwaira ta share bata maida hankali ba. Baffa bai ce komai ba, sai jan Khalil ya yi a jikinsa, yana buga bayansa a hankali. Wannan ne ya karya zuciyar Ya Khalil. Dama ga damuwar da ke cunkushe da zuciyarsa tun da safe, sai kawai hawaye suka fara zurara a kumatunsa. Karo na farko da na ga Ya Khalil yana kuka. Jummai, Iro yana da hujjar faɗa miki duk kalamin da ya zo bakin shi. Shin a matsayinki na babba, ya dace ki fita ki nemo maganin zubar da ciki ki ba ma Mufida? Shi ya sa kai tsaye na ce ban yarda ki tafi Jigawa da ita ba, saboda na san halinki, na san me za ki iya yi. Wato hanawata ta saka ki canza salo, kika ba ta maganin don ta sha ya zube a yanzu. Wallahi Jummai kin ji kunya, tunda ke ba za ki taɓa zama mai hankali ba. Da Allah bai kawo shi ɗakin ba da shi kenan. Haba yaya, wai ya za ka tasa ni a gaba kana gaya min maganganu a gaban yara? Na ga yadda kike da iko da Mufida, ni ma ina da iko da ita. Tabbas kina da iko da ita Jummai, amma ikon ba shi zai sa a bar ki ki cutar da ita ba. Amma ki yi shirinki kawai, ki daina ɓata ranki. Ai duk abin da ka shuka sai ka girbe shi wata rana. Hannu Inna Jummai ta ɗaga za ta mari Ya Khalil da ke magana. Da sauri ya riƙe hannun, ido cikin ido suka kalli juna. Wani irin tsoron Khalil ne ya shigi Inna Jummai. Mugun ƙwarjininsa da baiwar rikita marar gaskiya da Allah ya yi ma ƙwayar idanunsa ya saka dukkan sassan jikin Inna Jummai fidda zufa. Ya ce, daga yau ba ni da kaka ta ɓangaren uwa. Na shafe ki a cikin tarihina. Don haka Jummai, wallahi kika yi kuskuren marina, sai kin yi nadamar haihuwata da kika bari aka yi. Don sai kin ji ina ma Momi kika ba ma maganin nan ta sha lokacin da tana da ciki na. Baffa ne ya zo ya janye shi yana masa faɗa. Momi kuwa da Inna Jummai kuka suka sanya. Ita kam Amma ko a kwalar rigarta, don ta ji daɗin abin da Ironta ya yi ma ƙanwar tata. Ta ja hannun Khalil da Mufida ta fice. Baffa ma bayanta ya bi. Anty Zuwaira ma dai yau bata ji daɗin lamarin nan ba, kuma zuciyarta ta fi karkata ga Khalil ɗin, don ganin gaba ɗaya yadda aka tozarta shi, tamkar ba jinin Momi ba. To me Khalil ya tsare ma Inna haka? Me ya yi mata da zafi haka? Kowa ya san tun suna yara ba ta jan Khalil a jikinta. Why? Shin me yasa? Tunda suka shigo idon Aisha na kan Ya Khalil. Tun ɗazun ita ma take rusgar kuka, don komai akan idonta ya faru.
Inda Hasna ta zo a rikice ta faɗa ma Amma abin da ke faruwa. Ita ma ta taƙarƙare ta bi bayan Amma. To masu sauraro.